أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da safiya na ranar Laraba a wannan masallaci mai albarka, Masjidil Jami, masallacin Juma'a da ke sabuwar unguwar Domi Industrial Area, Bauchi, domin ci gaba da karatu da muke gabatarwa a wannan majalisi mai albarka a cikin wannan masallaci. Mun tafi hutu na sallah, kuma alhamdulillahi yau a cikin hikima na Allah subhanahu wata'ala ya kaddari dawowanmu. Muna karatu a cikin littafin Sharhu Usuli Sunna, da kafin tafiya hutu mun tsaya a babi da yake magana akan at-taslimu lin-nususi wa illam na'lam tafsiruha. Mun kai ƙarshen babin da ke magana akan miƙa wuya, wato ainihin wa nassosi na abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ko da ba mu san ma'anansu ba, wajibi ne mu yi imani da su, kuma wajibi ne mu yadda da abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa akan haka. Allah Maɗaukakin sarki ya mana jagoranci. Kuma wannan majalisi a daidai wannan lokaci, ba za mu manta da rasuwan ɗaya daga cikin waɗanda suke hidima ma wannan masallaci ba, Malam Yahaya, wanda cikin hikima na Allah subhanahu wataala kafin sallah da lahiya Allah ya karɓi rayuwarsa, wanda duk lokacin da mu gabatar da karatu yana zaune a nan wajen. Muna fatan Allah Maɗaukakin sarki ya masa rahama, Allah Maɗaukakin sarki ya yafe masa kurakuransa, shaida na ƙwarai da al'umma suka masa Allah Maɗaukakin sarki ya karɓa. Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki ya raya ‘ya'yansa akan tafarkin sunna da kuma ƙoƙari. Kamar yadda kowa ya sani a wannan anguwa, in dai lamari ne na addini ya taso, to yana cikin mutane waɗanda suke na gaba-gaba wajen hidimta wa masallaci. Na ga ba a fi sati da rasuwansa ba masallacin nan ta gwada alamun baya nan. Muna addu'a Allah Maɗaukakin sarki ya masa rahama, iyalansa Allah Maɗaukakin sarki ya ba su haƙuri, Allah ya sa yana aljanna. Kamar yadda yake hidimta wa masallaci ɗakin Allah, to Allah Maɗaukakin sarki ya hidimta masa a cikin kabarinsa, kuma Allah ya saka masa da gidan aljanna. Insha Allahu ta'ala yau za mu tashi kan babin al'imanu bi annal jannata wan nar makhluqatani wa hukmu man yunkiru dhalik. Ahlus sunna mun yi imani da cewa lalle akwai aljanna, akwai wuta, kuma dukkaninsu halittun Allah ne. To wannan babin Ahmad bin Hanbal ya ce babi ne da ya kulla shi zai yi magana akan cewa al-imanu bi anna al-jannata wan nar, imani da cewa lalle wuta da aljanna makhluqatani, su din halittu ne, an riga an halice su, suna nan. Wa hukumu may yunkiru dhalik, da hukuncin wanda yayi inkari akan samuwar wuta da aljanna, hukuncin inkari akan wuta da aljanna. Wannan babi shine babin da ayo insha Allah ta'ala za mu yi karatu akai. In lokaci ya bar mu littafin ya zo ƙarshe insha Allah ta'ala, da zarar mun gama karatun littafin za mu ayyana kuma sabon littafin da za mu sa in Allah ya yarda. Allah ya mana jagoranci. Bari dan gyara. Na'am. Malam ya ce, Ƙala Ahmad bin Hanbal kai yake cewa, ya ce wal jannatu wan nar, kaga da wuta da aljanna makhluqatani, halittu ne na Allah madaukakin sarki. Kada khalaqata, dukkanin su an halice su. Karka ce sai daga baya ne Allah zai halicci wuta da aljanna. A'a, already wuta da aljanna suna nan, Allah ya halice su. Kama jaa an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda hakan ya zo daga bakin manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ku duba ku ga Ahlus sunna, duk abin da za mu faɗa sai mun ce annabi ya ce ko an ce Allah ya ce. Wannan shine bambancin mu da ƴan ɗariƙu, shine bambancin mu da ƴan shi'a. Dan shi'a dai bugi ƙirji bisa jahilci, bai san ina aka dosa ba, ya ce maka an ce kaza, an ce kaza a tarihi, ba zai ya kawo maka annabi ya ce ba. To daɗin Ahlus sunna shine zai ce maka annabi ya ce, Allah ya ce. Yace dakhaltul jannata, annabi ya ce na shiga aljanna, fara'aitu qasran, ya ce sai na ga gidan sama, wa ra'aitul kautsar, kuma na ga tafkin alkausara, wa tala'tu fil janna, ya ce na leka gidan aljanna zuwan sa Isra'i da Mi'raji, fara'aitu aksara ahliha kaza, ya ce sai na ga mafi yawan waɗanda suke cikin gidan aljanna wato ainihin talakawa ne. A riwayan malam bai karo ba sai ce kaza, ya ce mutane kaza ne. Wattala'tu fi nar, ya ce sai na duba wuta, sai na ga fara'aitu kaza wa kaza, mafi yawan yan wuta sai na samu mata ne da masu kuɗi waɗanda suka kasa kare dukiyarsu wajen neman halal. Faman za'ama annahuma lam takhluqa, saboda duk wanda ya raye cewa wuta da aljanna ba halice su ba, fa huwa mukaththibun bil qur'an, to babu shakka ya ƙaryata alqur'ani, kuma hukuncinsa shine shi kafiri ne inda an karantar da shi. An gane wannan ai. Wa ahadisu rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, kuma ya ƙaryata hadisan annabi sallallahu alaihi wa sallam. Wala ahsibuhu yu'minu bil janna, ya ce bana tsammanin cewa ma zai yi imani da aljanna wan nar da kuma wuta. Saboda haka dole ne a matsayinka na musulmi ka yarda da cewa wuta da aljanna suna nan an halice su tuntuni. Wannan kenan. Malam ya ce a sharh, sharhi aka haka shine wal jannatu wan nar. Da mu shiga maganar Sheikh Rabi' ibn Hadi al-Madkhali kenan, saboda kun san dama littafin usulis sunna zaka ce sharhu usulis sunna, sharhin usulis sunna nawa? Nassin da muka karanta yanzu shine maganar Ahmad ibn Hanbal. To yanzu bayanin da zai biyo baya bayani ne na Sheikh Rabi' ibn Hadi al-Madkhali rahimahullah, Allah ya masa rahama. To shine sai yake cewa wal jannatu wan nar makhluqatani, da wuta da aljanna dukkaninsu Allah madaukakin sarki ya halice su. Kada khalaqata, an halice su dukkansu, kama jaa an rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, Kamar yadda ya zo daga bakin manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, da yake cewa dakhaltul jannata, annabi ya ce na shiga aljanna, fara'aitu qasran, ya ce sai na ga gidan sama bene. Wa hazihi min wato ainihin min bashairi Umar bin Khattab radiyallahu anhu. Yace wannan yana daga cikin busharan da manzo Allah yayi wa Umar bin Khattab a lokacin zuwansa Isra'i da Mi'raji. Ra'a qasran min dhahabin, annabi ya ga gidan sama bene na zinari. Wa indahu imra'atun tatawadda, ga kuma mace tana alola a cikin benen. Faqala, sai ya ce, sai annabi ya ce, liman hadha alqasr, wannan benen na waye? Kala, sai aka ce masa, li rajulin min al-arab, na wani mutumi ne daga cikin Larabawa. Faqala, sai annabi ya ce, ana arabiyun, ya ce to ai ni ma balarabe ne. Liman hadha, wannan gida kankararre haka ga mace a ciki tana alola, gidan waye? Kala, sai aka ce, li rajulin min Quraish, sai aka ce masa na wani mutum ne daga cikin Quraishawa. Kala, sai annabi ya ce, ana min Quraishin, ya ce ai ni ma daga Quraishawa nake. Daga gidan ya burge annabi kenan sallallahu alaihi wasallam. Sai aka ce, sai ya sake cewa, liman hadhal qasr, wannan bene haka kankararre kan nawaye ne? Kala lau, sai aka ce masa, haza li Umar ibn Khattab radiyallahu anhu. Hawan jinin yan Shi'a. Eh, aka ce ai wannan gidan da kake kallo kankararre, saboda gidan ya burge annabi sai da ya tambaya sau uku. Aka ce gidan Umar ne radiyallahu anhu. To yan Shi'a, he, yan Shi'a ga kayan takaici. Eh, sai dai jininku ya hau, amma dai Umar dan aljanna ne. Wallahi tallahi dan aljanna ne, ko da dan Shi'a zai mutu bai isa ya hana Umar shiga aljanna ba. Tuntuni Umar radiyallahu anhu dan aljanna ne. Manzala sai dai ce Abubakar fil janna, Umar fil janna, Usman fil janna, Abu Ubaida fil janna, haka ya dinga jero su. Al-ashara al-mubashsharuna bil janna. Mutum 10 da aka musu alƙawari da gidan aljanna, to Abubakar da Umar suna gaba. Saboda haka Umar dan aljanna ne, annabi ya faɗi kalan gidansa ma a cikin aljanna, har da matansa ma tana alula a ciki, matan ma na hurul ini. Sai dai dan Shi'a ya mutu. Yawa, sai dai dan Shi'a ya mutu, amma dai Umar dai yayi nisa. Shi yasa manzo Allah ya ce Abubakar wa Umar sayyida kuhul ahlil janna. Yace Abubakar da Umar su ne shugabannin dattawa na gidan aljanna. Kaji kenan. Annabi ya ce kar a gaya musu sai bayan ransu. Sai aka ce ya ce kar a gaya musu. To sai da annabi ya rasu tukunna sabin yake ba da labari ga abin da annabi ya faɗa masa. Tuntuni yan aljanna ne. Saboda haka babu rashin arziki da ɗiban albarka da tsinuwa ya bi ka daga nan duniya har lahira ya raka ka. Irin kawai gari kana zagin Umar, kawai gari kana zagin Abubakar. Liyagiza bihimul kuffar. Duk wanda kaga na zagin sahabban annabi, wanda kaga ya zagi Abubakar, ya zagi Umar, ya zagi Usman, ya zagi Nana Aisha, ya zagi Hafsa, wallahi tallahi tsinanne ne, kuma kafiri ne, kuma arni ne. Wannan shine. Kar ka tsaya kana masa wani kwana. Arne ne gangariya shine. Dan Aisha tafi uwarka, tafi ubanka. Hafsa, Nana Hafsa tafi uwarka, tafi ubanka. Har ka mutu ba za ka taɓa aikin da wallahi tallahi kai na Abubakar ba. Har ka mutu wallahi. Manzala cewa idan aka ɗauki imanin Abubakar aka sa a mizani ɗaya, a ɗauko imanin mu duk duniya a saka, wallahi imanin Abubakar ya fi ƙarfin namu. To ka ji kenan. Amma saboda asara, saboda ɓata, saboda dolen dole sai an tafi wuta, sai kaga ɗan Shi'a ya baje baki yana zagin wa? Yana zagin Abubakar, yana zagin Umar. Ƙarya yake yi in ya ce maka bai zagin Abubakar, kawai taƙiya ne. Yawa, ya ga da ka iya zubar da haƙwara ne in yayi zagin a gabanka. Shine kawai. Amma duk wani ɗan Shi'a aƙidarsa ce, in banda Shi'a Zaidiyya wanda babu su ma yanzu, babu su a Najeriya, babu wanda suke yin dimami zuwa gare su. Su ne kawai ba sa zagin wa, ba sa zagin Abubakar da Umar. An gane? Suna nan ne a Jazair da sauransu. Amma Shi'an da take zagin sahabban annabi, take zagin matan annabi, ita ce a Najeriya, ka san wannan.
Wannan shine. Saboda haka Umar dan aljanna ne, ko kaki ko kaso, Umar ya je aljanna, kai kuma kana nan baka ma san ina ka dosa ba. In ma baka kula ba, munafurcin ka wuta dai kai ka. Wallahi tallahi. Kamar yadda Allah ya jarabci shi a Najeriya da Ayatullahi Burutai. Aka zo aka yi ta tattaki ana jin wuta. To a nan duniya ma kenan. To aka tsallaka lahira ana zagin kuma Umar da Abubakar, ba fada a ji daɗi ba, don wutan Allah ya fi harsashin Burutai zafi. Wutan Allah ba wane harsashin Burutai, Ayatullahi Burutai. To shine. So saboda haka abin da ya kamata shine kawai shafa wa kai ruwan sanyi, abi Allah, a daina zagin sabon annabi. Allah ya ce wallazina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina gillan lil ladina amanu. Kana jin kana zagin Abubakar, kai tsinanne ne. Shine kana zagin Abubakar, kai tsinanne ne, kuma baka da rabo a duniya da lahira duka, duk baka da rabo a ciki. Dan zagin Abubakar ta Qur'ani ne, zagin Umar ta Qur'ani ne, kuma gwada cewa annabi a wajen ka bayi da mutunci ne. Kamar yadda Allah ya zabi annabi haka ya zabi wa ne abokansa, kamar yadda Allah ya zabi annabi haka ya zabi matansa. Kaji kenan. Saboda duk wanda ya zage su tsinanne ne, la'ananne ne, bayi da rabo a duniya da lahira. Wannan kenan. Allah ya samu dace. Sai malam ya ce, sai aka ce wa annabi wannan gidan na Umar ne ibn Khattab. Fa arada an yadkhulahu fa dhakara ghayrata Umar fastahya wansarafa. Sai annabi yayi niyan shiga gidan, sai ya tuna da kai, ai Umar yana da kishi. Umar akwai kishi, yana kishin matansa, baya so a kalla masa fuskan mata. Sai manzo Allah fastahya, sai manzo Allah ya ji kunya, fansarafa, sai ya fito bai shiga gidan ba. Tafiyan manzo Allah Isra'i da Miraji. Fa qassa zalika ala Umar. Sai manzo Allah sallallahu alaihi ya ba da labari wa Umar. Bada labari wa Umar. Wa qala, sai Umar ya ce awa alayka agaru ya Rasulullah, ya manzo Allah, ai ina kishi amma da kai kan ba dan yi kishi ba. Kaji yadda yake son annabi. Yace ina kishi, ban yadda wani ya kalli mata na ba, amma kai ka ai ba zan yi da kai ba ya manzon Allah. To wannan hadisin me yake gwadawa? Yana isar mana da saƙonni da yawa. Sakon da yake isarwa mafi girma shine yana gwada mana cewa aljanna dai akwai ta. Kaga har manzo Allah ya ganta ai. Har ya ce ma ga na Umar. Saraka yau babu wanda zai bayyana cewa ba yi aljannan ba, an riga an yi tuntuni. An ji wannan? Kazalika abu na biyu yana gwada mana falalan Umar akan wannan al'ummar. Abu na uku yana gwada mana yadda sahabban suke son annabi da yadda annabin yake son su. An gane wannan? So wannan kenan. Kuma abu na biyar yana gwada mana kishi. Ka zamo mai kishi, kar ka zamo lusari. Kana malami ka dinga ɗaukan matarka kana yawo da ita, duk wani taron siyasa ka je a baka kasonka a bata nata. Wai malamin addini ne kai, ka zamo rubebbe. Yawa, ka zamo mai kishin matanka, kar ka bata ta fita yawon zaga gari, tana yawo ana kallon fiskanta a buɗe. Ka zamo mai kishin matanka, kar ka bari an zo an saka DJ a anguwa ka bar matanka ta fito ta zo wajen kallo ko ta zo wajen rawa. Taka mata burki, in ta fita baka sani ba ta ince ka, Allah ya tsine mata, shikenan. Amma ka zama mai kishin matanka, zama mai kishin matanka. Manzo Allah ya ce ad-dayyus la yadkhulul janna, wanda bai kishin matansa bai shiga aljanna. Yawa, wanda baya kishin matansa baya shiga aljanna. Ka bari kowane jaki kowane banza zai iya tsara matanka akan titi ya magana da ita. Aboki a kowane lokaci zai iya shiga gidanka ya magana da matarka. La, zamo mai kishi. An ji wannan? Yawa, wannan shine. Sahaba annabi suna kishin matansu, suna kishin matansu. Allah ya samu dace. Sadaka kar ka faso cikin kasuwa da fuskan matanka a buɗe, kowane shara na kallanta, ta nemi niqabi ka rufe wa matanka fuskanta. Ka san darajar iyalinka. An gane wannan? Yawa, wannan shine abin da yake tabbacacce. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Na'am. Wannan kenan. Na'am. Sai malam ya ce Wato ainihin lokacin da faqassa zalika ala Umar, sai manzo Allah ya faɗa Umar haka, fa baka Umar, sai fashe da kuka. Wa qala, ya ce, awa alayka agaru ya Rasulullah, ai ko zan yi kishi ya manzon Allah, kai ba zan yi da kai ba. An gane wannan? Ashahid, bayani da ke ƙarƙashin wannan shine annal jannata mawjuda, aljanna tabbatacciya ne ta samu. Wa fiha kasrun, a gidanta, a cikinta akwai bene, li Umar, na Umar, ra'ahu bi ainihi, wanda annabi ya gani da idanunsa. Wa indahu haura tatawadda, a cikin akwai hurul aini tana alola a ciki, matar Umar ne. Wa kadhalika, kaman haka, ra'aytul kausar, manzon Allah ya ga tafkin alkausara, fi hadisin sahihin annahu ra'a alkausar, cewa manzon Allah a hadisi ingantacce ya ga alkausara. Wa ra'a hawdahu, ya ga tafkin sa, wa huwa ala minbarihi, yana daga kan minbarinsa ya ga tafkin sa daga nan duniya ma. Kale ce inni arahu al'an, yanzu haka ina kallon sa. Wa tadafarat al-adilla ala wujudi aljanna, akwai dalilai da yawa wanda suka gwada cewa aljanna samammiya ne, tuntuni Allah ya samar da ita. Saboda haka mu yi aiki kawai domin Allah ya ba mu ita. An gane wannan? Wannan kenan. Na'am. Sai malam ya ce qala Allah ta'ala, Allah ya ce wa laqad ra'ahu nazlatan ukhra inda sidratil muntaha indaha jannatul ma'wa. Malam ya ce wa hadha min al-adillati allati wato ainihin taridu ma yaqulu, taruddu ma yaquluhu al-mu'tazila. Wannan ayoyi suna cikin ayoyi da suke nuni akan cewa raddi ne wa mu'tazila ad-dalal alladhina yaqulun, wanda suke batattu masu cewa innal jannata wan nar ghairu makhluqataini, wuta da aljanna ba a halicce su ba, wa in wujidahuma, koda kuwa an same su, koda ya kasance sun samu, to amma dai ba halicce su ba tukunna. A'a, an halicce su. Min al'ana abathun. Wai yanzu idan kai magana kan cewa an same su, to kaman kana kawo maganganu ne na wasa. Allah bai halicce su ba tukuna, ma yi bayanin su. Qabbahumullahu wa qabbahu uqulahum, Allah ya walakanta su, ya walakanta hankalinsu na tunani din. Aljannatu wan naru, wuta da aljanna dukkaninsu Allah ya riga ya halitta. Qala Allah ta'ala, Allah ya ce wa'iddat lil muttaqin, Allah ya ce na tanade su wa masu jin tsoron Allah. Aljanna na tanade ta mai tsoron Allah. A'addaha Allah, ai Allah ya aje ta, hayya ahalil muttaqin, Allah ya shirya ta wa masu jin tsoron Allah. Fa hiya muhayyatun, wato ainihin mu'iddatun wa adilla kathira, tuntuni Allah ya ajiye ta, ya tanada ta. Akwai dalilai da yawa akan haka. Duba wasari'u ila magfiratin min jannat, wasari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha ka'ardis sama'i wal ardu uiddat lil muttaqin. Allah madaukakin sarki haka ya ajiye. Wato ainihin lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun wama tunfiqu min shay'in fa inna Allaha kana bihi alim. Lan tanalul janna. To haka Allah madaukakin sarki, tilkal jannatu allati uristumuha bima kuntum ta'malun. Haka Allah madaukakin sarki ya tanada. Saboda haka aljanna yanzu haka akwai ta, ya rage ne kawai mu yi aiki insha Allah ta'ala, Allah ya ba mu aljanna. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, manzo sama ya ce wa talatu fin nari, na leka wuta, fara'aitu kaza wa kaza, sai na ga kaza wa kaza. Ai idalatu fin nari, na leka wuta, fa wajadtu aksara ahliha nisa, sai na ga da yawa daga cikin ƴan wuta mata ne. Mata ku ji tsoron Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ishara akan lokacin da ya leka wuta mata ya samu suka fi yawa. Kuma yanzu idan ka dubi rayuwar matanmu, na rantse da Allah dole ma ka fahimci cewa dole kawai su yawa wuta ne. Dole sun mai da aure ya zamo jari, aure ya zamo sa hannun jari a wajensu. An kai ma matakin mace da aurenta tana yin zina a waje. Mace da ta shiga gidan aure wai ta je ne don ta samu mene, wai don ta samu mene, wai don ta samu yanzu abin da suke yi shine mace takan yi aure bazaura ko budurwa, domin idan ta shiga gidan zuwa ɗan wani lokaci ta fito, kayan sai ta tattara wai ta sayar don ta samu jari, sai ta koma dillanci. Abin da suke yi kenan. Ko ta buɗe shago a ƙofar gidansu. Yau shi yasa zaurawa da ga da damansu sun koma dillanci. Zaurawa da yawa in sun kashe auren, ta je ta yi shekara ɗaya ta samu ɗa ɗaya ko ƴa biyu sai ta fito. Kayan sai ta zo ta ɗauka sai ta je ta sayar. Samu 300,000, 400,000, tunda yanzu kayanta ne. Sai ta zo sai ta buɗe shago a ƙofar gida. Sai ta kama yawon CNC, kasuwan Juma'a. In ta ci na Juma'a kuma Litinin kuma sai ta kama hanyar Kano. Sai su je Kano sai ta kwana biyu, kwana ɗaya, wai ta je sari.
Daga nan kuma ba iya sarin take tsayawa ba, ba dangin iya ba na baba, a taɓa sari a kuma sarar da jiki. Abinda suke yi kenan. Dan me yasa ba za a tafi wuta ba da wannan aikin, malama? Dole a je wuta da wannan aikin, dole a je wuta da wannan aikin. Ƴan mata sun lalace, zaurawa sun zamo abin da suka zamo. Yawa, zaurawa sun zamo abin da suka zamo. Yawa, aure zaka tafi neman auren mace, wai ta gwada wai idan ba an taba jikinta ba kaman ba aurenta za a yi ba. Ba zaura da budurwa, ina da sa kai? Ta ya ba za ta fi wuta ba, malam? Yawa, ta ya ba za ta fi wuta ba? Shine Allah ya sauke. Saboda haka dole a ji tsoron Allah, a shafa kai ruwan sanyi. In ba haka ba, to lalle annabi ya faɗa mafi yawan mata wuta za su je. Kuma ka dubi mu'amalansu a yau, ita dai na tabbatar da cewa lalle hakan ne sosai. Allah ya kyauta. Wattalatu ala aljanna, ya ce na duye ka aljanna, fa wajadtu aksara ahliha alfuqara. Annabi ya ce na duba aljanna sai na ga da yawa daga cikin ƴan aljanna talakawa ne. Wa qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce annaru yuraduna alaiha guduwan wa ashiya. Wuta ce da ta dinga wato wani bijiruwa akan su safiya da maraice. Wa yawma taqumu sa'a, a ran tashin alkiyama, adkhilu ala fir'auna ashadda al'azab, wato ainihin mutanen fir'auna da shigar da su mafi tsananin azaba. Wannan duka na nuni akan cewa akwai wutan dama. Fal adilla ala wujudil janna wan nar, dalilai akan cewa samuwar wuta da aljanna suna nan tabbatattu ne. Wa annal jannata wan nar mawjudatani, wuta da aljanna yanzu haka suna nan, makhluqatani, an halicce su, kasiratun jiddan, kuma suna da yawa sosai. Minha ma zakara al-imam rahimahullah, daga ciki akwai abin da Imam Ahmad bin Hanbal ya faɗa, Allah ya masa rahama. Wa minha al-ayatu allati qulnaha lakum, malai ya ce daga ciki akwai ayin da muka karanta muku. Faman za'ama annahuma lam tukhlaqa, duk wanda ya rai cewa ba a halicci wuta da aljanna ba, fa huwa mukadhibun bil qur'ani, ya karanta al-qur'ani, wa hadisi rasulillah, da hadisan manzon Allah. Wala ahsibuhu yu'minu bil janna wan nar, bana tsammanin ma yayi imani da wuta da aljanna. Wa kad yakunu fi haula'i ad-dalal al-munharifin, yana iya yiwa ya kasance a wajen waɗannan batattu masu juyawa, la nukaffiruhum, suna da wannan akida, to ba za mu kafurta su ba, amma dai sai mun karantar da su. Wa qad yakunu fihim zindiq, amma a cikin su akwai wanda zaka ga ya san akwai ayan amma zindiki ne na ƙaryatawa, to wannan kafiri ne. Alladhi yakunu fi'lan fa yakunu zindiqan mukaddiban, saboda haka sai ya zamo zindiki ne mai ƙaryatawa, ya zama kafiri kenan. Amma idan mutum bai sani ba yake ƙaryatawa, to sai a mene? Sai a masa al'uzru bil jahli, a karantar da shi. An gane wannan? Su saboda haka lalle wuta da aljanna tabbatattu ne, suna nan, kuma Allah madaukakin sarki ya sanya su ga wanda ya mai kyau zai je aljanna, wanda ya mummuna zai tafi wuta. Allah ya kare mu, Allah ya kiyaye mu, Allah ya tsare mana imanin mu. Wannan kenan. Mun gama da wannan babin. Babi na gaba malam ya ce as-salatu ala man mata min ahli al-qibla walau kana mudhniban. Yin sallah wa mutumin da yake musulmi ko da yana aikata zunubi. A aqida mu na sunna, idan mutum musulmi ya mutu, to wajibi ne mu masa sallah. Sai dai idan ya zamo ghairu ulil fadl ne, kaman barawo ne ya je sata ya aka mene aka mako shi ya faɗi ya mutu, sai aka kawo shi, to mutanen kirki sai su janye jikinsu. Dilan wiwi ne ya je ya saro wiwinsa zai kawo domin sayarwa, yan drugs suka bi shi, suka yi musayan wuta, suka harbe shi, sai aka kawo gawansa angonku da masa sallah. To sai ku janye jikinku, sai ku tura yan wiwin anguwanku sai su masa. An gane wannan ai? Yawa, mutanen banza na anguwan sai a tura su. Yawa, sai ku nemi wani baba ku ce masa to bros yaya ya bashi sallah. Irin wanda sai ya juya ya ce ma kabbaran farko me yake faɗa ne, to irin su ake tura su su yi mai irin waɗannan sallah. Ba a so mutanen kirki su zo su suna mene, suna kai kawo akai. Idan mutum ya mutu yana fim, ɗan Kannywood ya mutu yana fim, sai aka zo ya mutu, to wai halatta mutanen kirki zai su yi roshin akan gawansa, sai a nemi ire-irensa sai su je su masa. Sai su je su masa sallah. Da mutanen Kannywood ba mutanen kirki ba ne. Ba mutanen kirki ba ne ba. Yawa.
To shine, ko da kaga mutum yana ƙaryan wani karanta hadisi a cikin fim, ƙarya yake yi. Ya zama mutumin kirki ya bar fim kawai. Wannan shine. An gane wannan? Wannan kenan. To shine abin da za mu karanta yanzu. Malam ya ce idan aka samu mutum musulmi ne, to ana masa sallah. An gane? To amma idan ya zama mutumin banza ne, to sai ku bar mutanen banza su masa sallah, ƴan uwansa, dan na gaba su gane. Dan sara suka ya je jagaliya aka kashe shi, ya je kwatan waya ya cakka ma wani wuka, mutanen unguwa suka tsare shi, suka mammake, suka daddaka masa taɓarya aka. Yazo yana dawowa gida ya mutu, ya ka fito da gawansa, ya je sata ne, ya cakka ma wani wuka aka kashe shi. Ya ku watsi, ku bar ƴan uwansa ƴan iska su zo su masa sallah. Yawa. Haka ya taba faruwa tsakanina da wata mata, har yau tana gaba da ni mata. Shine ɗanta ne malam ya je fashi a wani gida, mai gidan suka sari mai gidan, mai gidan Allah ya taimake shi ya fito, hukuma ne, ya fito da bindiga ya mene, ya darara musu wuta, ya harbe shi. Anguwan da na taso, sai aka zo aka ɗauki gawansa, ubansa bai san dan fashi ba ne, bai san da wannan harkan ba. Aka kai gawan gidan ubansa, ubansa ya ce a fita masa da gawan, shi ba da masa sallah ba. Ya ce hukuma su san yadda za su yi da gawansa. Shine uwar ta sa, dama ba sa tare da uwar, sai ta sa a kawo anguwan da muke a lokacin waya zuwa masa sallah. To mun tashi a karatu kamar irin haka, sai aka zo magana za a masa sallah. Har na shiga gida sai aka mun magana, wai aka zo akan cewa za a masa sallah. Ina nace a'a, nace ba za mu masa sallah ba. Yawa, ka tafi fashi, dama kun addabi mutane, kun hana mutane zaman lafiya, ka je fashi a samu a kashe ka, kuma mu zo maka gata, mu ma sallah mu kai ka makabarta, wallahi ƙarya ne. Yawa, na ce wa limamin kawai ka tafi damuwarka, ka bar su. Yawa, to shine har yau uwarsa take gaba da ni akan na ce ba da masa sallah ba. Eh, wala ba da masa sallah ba. La sama halla, Allah madaukakin sarki kai da mana jarraba wanda ba za mu iya ɗauka ba, amma ko dana ne ba da masa sallah ba ni ma. Wallahi in dai na yi ƙoƙari iya bakin iyawa na maka tarbiyya, ka ki ka ɗauki tafarkin da ya dace, ka je ka koma kana sace sace, kana fashi, aka harbe ka, aka zo daga an ka bar ma sallah ba. Can ta bari. Sai dai wasu mutane, sai dai ƴan iska, ƴan fashi, ƴan uwanka su ɗauka kansu maka. Yawa, amma ban da ni. Kuma ba na son Allah Maɗaukakin sarki ma ya raba mu da irin wannan jarrabawa. Yawa, muka rufe masallacin muka ce ba za mu masa sallah ba. To shine har yau take gaba da mu, kuma abu ne tabbatacce. Ha, a masallaci ya mutu ne muka ce ba za mu masa sallan ba? Ya mutu yana ruku'u ne? Dan fashi ne fa, dan jagaliya ne, su ne masu ƙwace wayoyin mutane, masu tokara, su same ka a gida, su sare ka, su yi zina da matanka, kuma su ebi dukiyanka. Kuma a kawo shi dan muna tsoronsa ko muna tsoron ubansa mu masa sallah? Ha, ai ba zai yiwu ba ai. Wallahi ni dai na san kai barawo ne, an kashe ka kana sata, wallahi baran ma sallah ba. Ko da wasa. Yawa, sai dai a je wajen ƴan wiwin ƴan uwanka su je su maka. Yawa. Ko Allah ya ji kanka baran ce ba ni, sai dai ce Allah ya ji kan musulmi in kana cikin su. Allah ya ji kan musulmi daban da Allah ya ji kanka. Allah ya ji kan musulmi. Yawa, in kana cikin su Allah ya maka rahama shikenan. Yawa, in iya shegen ka ya sa ka fita a musuluncin ma ya rage naka. Yawa. So mutane suna wasa da Allah ne. Saboda haka dole ne sai mun ɗauki mataki wajen kawo gyara. Yawa, yanzu ko jiya ina gani wani bawan Allah ya yi posting akan cewa an kashe kanwansa a Kano, akan waya malam. Wallahi ta fito da ta je ta tafi makaranta ne ko da ta je anguwa ne kawai akan waya, wayan da bata fi 70,000 ba. Yawa, gaye ya zara wuka ya soka mata a tsakar ƙirji, ya gudu, ya ƙwace wayan ya gudu. To yanzu ta mutu, ya kashe ta har lahira. Irin wannan tsinan nan yanzu a kama shi ya zo tsallaka hanya, masalan mota tirela ta bi ta kan ɗan iska, kawai sai a kawo shi wai kaninka ne ko a anguwanku ka ce da ka masa sallah. Tsinanne wa tsinanne. Idan ba ku ƙaurace wa salloli ma irin waɗannan tsinannun ba, ai ba za su ɗauki matsaya ba. Yawa, duk wanda aka kama shi ɓarawo ne, In aka kawo shi ku zo kuma sallah ku ce ba za ku yi ba. Wallahi har a wajen Allah ba ku da laifi. A nemo barayi ƴan uwansa su zo su masa. In aka dinga terere da gawansa, a je nan a rasa, a je nan a rasa, to su masu yi da su gane cewa akwai matsala fa. Tunda ko mutuwa kai ma za a zo ana terere a gawanka anguwa a rasa masu maka sallah, to wannan ta iya yiwa ya dawo da hankalinsa ya sa hala ya rage wani abu. Amma mutum ya je ya mutu ya yi sata, ku zo kuna ta abin nan wai a masa kara. Karan ne? Ku kyala ubansa ya je ya bisa da ɗan iska shi kadai kawai shine, ba wani maganan kara a ciki. Kuma kar ku ce Allah ya ji kansa. Yawa, ku ce Allah ya ji kansa. Yawa, yasa ni idan na san yaro ya mutu ne a sara suka, ko muna mu'amala da ubansa, ko ta'aziyya bana yi wa uban. Wallahi ban ma ta'aziyya, ban ma ta'aziyya ban ce Allah ya ji kansa ne ko ashe wani ya mutu. A'a, yawa, ya halaka, halaka, ya halaka. Yawa, ya je can ya karata. Yawa, ya je can ya karata. Saboda haka akwai irin waɗannan mutanen banza, idan aikinsu ya zamo na banza a fili yake, to mutanen kirki janye jikinsu ke a jikinsu. Janye jikinsu ke a jikinsu. Yawa, kamar mutumin da aka taɓa samu ya je hira da wata bazaura, irin hiran da wasu matasa da 'yan mata suke yi yau, ya shiga cikin hijabin ta, ya mutu a cikin hijabin. Bazaura a ƙofar gidansu. A to yayi shawari da Allah ya shirye tafi ne malam. Yi ya mutu a cikin hijabinta. Kaman wasa wallahi ya mutu kenan malam, ya tafi. Aka zo ana ta kame kame, ana rufa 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 rufa, aka lallaba dai aka samu aka kai shi. Karshe dai maganar hira ta fita. Hankalinta ya tashi, a jikinta ya mutu. Aka zo kanana ta rarrafawa, aka zo a nemi mashin ɗinsa a sayar, babur ɗinsa a sayar. Wai ‘yan uwansa suka ce sun haƙura ma da gadon, a tattara kayan da aka san ya bari da ɗan filinsa a sayar, a masa sadaka, Allah ya fi mishi. Suka ce sun yafe gadon. Wannan zai tsaratar da shi gaban Allah ne? Eh? To, fanhazarul hadar. Kiyaye Allah, kiyaye Allah. Yawa, Allah baya shawari da kai yaushe da ka tafi. Yawa, Allah ba ruwansa da kai. Shine. To kaga shi yasa mutum ya dasa alkhairi. Yawa, ya dasa alkhairi. So akwai mautul fuji'a, baka sani ba ko kana cikin wayanda hakan zai same su, baka sani ba. Lokaci guda ne Allah madaukakin sarki zai karɓi rayuwanka, shikenan. Yawa, shikenan. Yawa, kamar matan abin nan, wani direban tirela mai jan doya, tana matarsa take fita a wani gari daga garuruwa, ta fita ta je ta yi fasikancin ta wani gari ta da ba zama yake yi ba. Wanda ya ɗauke ta ya kai ta gidansa fa, dan ashararanci matansa uku. Ya kai ta gidan, ya biya ta da komi, ta zo ta mutu masa a cikin gida. Ta mutu a cikin gidansa. Mafi girman jarraba wanda ya gani a rayuwarsa kenan. Bayan sun gama masha'ansu, ta mutu. To ya zai yi? Dole magana ya fita. Saboda haka mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah kawai. Ya to kaga irin wayannan, in mutum ya mutu ya je sata a transformer, wutan transformer ta tashi da dan iska. Eh, ta tashe shi. Ha, to ba za mu ma sallah ba. Ba mu ma sallah ba. Kazalika in aka zo aka haɗu da ubanka sai mu ce to mun gama ma mutunci kenan. To ashe su wani an koma, Allah ji kan musulmi. Eh, Allah ji kan musulmi. Su wani an koma. Eh, ba an yi mutuwan alheri ba, an koma. Eh, to Allah ji kan musulmi na cikin su. Shine. Allah ya sawaki. Saboda haka a ji tsoron Allah, a ji tsoron Allah. Allah madaukakin sarki ya samu wanye lafiya. Allah ya yafe mana kurakuran mu. Malam ya ce wa man mata min ahli alqibla, duk wanda aka samu ya mutu amma musulmi ne, Muwahhidan, yana kadaita Allah, shi ba arne ba ne. Yusalla alaihi, za ku masa sallah ku musulmai. Amma kamar yadda na faɗa, idan mutumin banza ne, mutanen banza su masa, ba dai za ku je ku bi suna shi haka ba. An gane? Yawa, kai ko da an samu ya ruɓe, transformer ta yi kulun kulufita da shi, ba a gane ma ya mutu ba sai bayan kwana 2 kuka zo kuka samu gawan a wajen. Sai aka samu gawan ya raje, in kuka taɓa gawan kawai sullubewa yake, sai ku zo da likafani a wajen. In kuka zo da likafani a wajen, sai ku kwara masa ruwa a kansa da niyan, saboda in kun ce za ku wanke shi zai sabule gaba ɗaya. An gane? Sai ku kwara ruwa a kansa da niyan kawai wanka. In ya zama in aka kwara ruwan ma zai dami mutane da wari, sai a sa hand glove a hannu, sai a daki ƙasa, sai a masa taimama, a shafa fuskansa da mene, da hannunsa, shikenan. Sai a lulluɓe shi a cikin me, a cikin likafa ne. Ku tattara shi, ku masa sallah a wajen, ku kira ƴan wiwin anguwa, ku kira su baba masu fetur, su buros, yawa gayu dai haka, wayanda ba a sallah ta ɗauro daga lahiya sai ina, daga lahiya sai Ramadana. In ka gan shi a masallaci sai Ramadana. To ire-iren su za a nemo, za a ce to ku zo ku sallaci shi. Da sun gama sallatan sai ku ɗauki ɗan iska ku je ku bi suna shi. Yawa, dan gobe wani ya gane cewa hakan ba daidai ba ne. Eh, masu irin wannan halin. Wa yustaghfara lahu, za a nema masa gafara. Wala yuhjaba anhu al-istighfar, ba a katange nema masa gafara. Wala tutraku salatu alaihi, ba za a ce ba da masa sallah ba. Li zambin aznabahu, saboda zunubi da ya aikata, sagiran kana au kabiran, duk girman laifinsa, duk kankantanta. Ya je yana zina a ɗakin karuwa ya mutu, sai aka kawo shi, ku tattara ku nemi gairu ulul fadl su masa sallah. Yawa, shine amruhu ila Allah ta'ala, lamarin sa na wajen Allah. In ya mutu ya je ya tarar da Allah, amma dai da masa sallah. Ba za a ki masa sallah ba kwata-kwata, a ce ba da a masa sallah ba laifi ne a wajen Allah. Wannan kenan. Allah ya samu gane. Mala ya ce asharhu, sharhi akan wannan maganar na Ahmad bin Hanbal, shine babin ƙarshe a cikin wannan littafin. Eh, wai Hausawa suka ce laifin daɗi karewa ko? Ni dai littafin yana mun daɗi, ban san ku ba Malam Usman. Wallahi littafin Ahmad bin Hanbal ne. Kaga wannan littafi shekara 1000 kenan fa. Eh, shekara 1400 da wani abu da buga littafin. Shekara 1200 da wani abu. Tunda ya rayu shekara da 200 da wani abu ne. Ka gani shekara 1220 da wani abu da buga littafin. Ta ma ka ji karatun kamar yanzu ake yi. Wallahi. Ya dace da irin abubuwan da mutanenmu suke yi yanzu. Shi yasa Ahlus sunna kawai su tsaya su yi addini tsakaninsu da Allah, su gaya ma mutane gaskiya. Shine kar ka damu da za a zage ka, kar ka damu da da a ci mutuncinka, kar ka damu da da a yi ta zagin ka. Shine maganar da jiya nake wa malaman ƙungiya na Izala, abubuwan da suke yi akan na masussuka, wai an je an yi karansa. Mu ya za a yi muna Ahlus sunna mu je mu yi karan kawai saboda kai dan bid'a ne? Saboda me? Ha, wanda ya iya Allah sai wanke mu da kai. Iyakarta shine kawai mu kira ka muƙabala, in ka ki ka addabi mutanen gari, sai mu rubuta takarda kan cewa sarkin gari ya haɗa mu muƙabala da kai. In ka ki, mu rubuta wa gwamna, mu ce gwamna ya haɗa mu muƙabala kai, ba fa ya kama ka ba. A'a, Ahlus sunna ba sa ce a kama wani. Wallahi Ahlus sunna a da'awarsu ba sa ce a kama wani. Sai dai idan gwamna ya ga barnan wannan zai haifar da damuwa wa al'umma, yana haifar da fitintunu, to sai ya sa bisa kwanciyar hankalin al'umma, sai mene, sai ya sa a kama shi. Amma idan ka zo ka bayyana kai dan bid'a ne, kana karantar da bid'anci, ka duba mu'taziliya sun zo ne da khalqul qur'an, ba wani malamin sunan da ya ce a kama su. Bal ma gwamnatin tana bibiyan su, tana bin bayan su, gwamnatin yan bid'a haka ta dinga bin bayan su. Amma mene, Ahlus sunna karantarwa suke yi, su saka wannan littafin su karantar, su saka wancan su karantar, su Imam al-Baghawi, su Imam al-Barbahari, su Ahmad ibn Hanbal din, su Imam al-Bukhari, su wane ne, karantarwa ka dinga yi.
Amma ba wai a je a yi cunanka ba. Wallahi cune ba aikin Ahlus sunna ba ne, kame ba aikin Ahlus sunna ba ne. Kuma wannan ne tabbatar maka da cewa ƴan ƙungiya da hannunsu a kame kamen wasu malamai da aka dinga yi na sunna wanda suka rasu. Ƴan ƙungiya da hannunsu a kama Dr. Idris da hannunsu. Yawa, mu buɗe littafi ya karanta ƙaryansa, mu zo mu karanta gaskiyarmu. Ku ƙyale mutane su yi hukunci, amma maganan ƙara ku janye ƙaranku a kansa. Ba daidai ba ne, ba daidai ba ne wannan. Baya sa a kama shi. To Annabi sallallahu alaihi wasallam, kai, wato batan basira malam, batan basira da irin na ƴan ƙungiya ma malam, ka kasa gane ina abin yake. Malam, wai ba kwana da muka gama rikici da wani fasto da ya zo ya zagi Annabi ba? Ya zagi Annabi, ya zagi Alqur'ani, ya taba ganin annabin ne? Yau rasuwan Annabi shekara 1400 da wani abu da wasu abubuwa, amma faston nan ya fito yayi zagi ta rashin mutunci wa annabinmu. Har a yau shekara 1400 ba fasa zagin Annabi ba. Kai kana malami ka ce wai dan ka zo ka yi wa'azi ka ce wai ba za a zage ka ba. Waye kai? Wai an zage ka, wai ka yi ƙara, wai ya zagi malaman ƙungiya saboda haka sun yi ƙaransa. An zagi Annabi yana raye, an zage shi bayan ransa. Kai, a kwanan nan ma an zage shi. Mutanen banza sun yi katun ɗin annabinmu sun zage shi. Kullun Turawa aikinsu ya za su yi ne su mene? Su ɓata sunan Annabi. Ba fa ya raye, ba su gan shi ba. Kai yau malamin ƙungiya ka ce wai ka fito kana wa'azi, wai dan wani malamin bid'a ya zo ya zage ka, ka ce wai da ka sa a kama shi. Akan me? Akan me? Ga 'yan Shi'a nan yau ranar Tasu'a ne, wuni da su yi suna zagin wa? Suna zagin Abubakar da Umar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce dukansu 'yan aljanna ne. Annabi ya ce fa alaikum bi sunnati wa sunnati khulafa'ir rashidin. Annabi ya ce Allah Allah fi ashabi. Amma a yau 'yan Shi'a da su wuni suna zagin Abubakar, Umar, Nana Aisha. Allah fa da bakin sai Allah madaukakin sarki yake fada, ya ce wa azwaju ummahatuhum, Nana Hafsa, Nana Aisha, Nana Khadija, Nana Juwairiya, Nana Zainab, dukkaninsu iyayenmu ne. Amma na maka imani da Allah, yau 'yan Shi'a da su wuni suna zagin su. Waye karan su? Wannan ba daidai ba ne. Ƴan ƙungiya, dole mu gaya muku gaskiya. Ku sake da masussuka, ku ƙyale shi, ga mu gashi. Yawa, amma maganan cewa ku je ku yi karansa, wallahi ba daidai ba ne wannan. Kenan duk wanda ya fito yanzu ya zo ya takali malaman sunna, ya zage su, ya sassa musu sunaye, shikenan sai a zo a ce masa a zo a zage shi. To Imamu Malik ma an zage shi, an ce iliminsa ba bai san komi ba. Haka aka bana masa, aka ce bai san komi ba. Ha, wai wani irin sunna kuke yi ne kan? Wani irin sunna kuke yi? Kana malamin sunna ka ce ba za a zage ka ba. Kai waye kai? Wani irin sunna kake yi? An zagi Annabi Musa, an zagi Annabi Haruna, an zagi Annabi, haba mala, an zagi Annabi Isa. Kai, Annabi Isa annabi ma rayuwarsa. Kenan yanzu ashe malaman ƙungiya in aka saita wani da bindiga yau, halahi ya fi shekara bai wa'azi ba. A eh mana malam, duk wanda aka saita shi da bindiga a cikin su ashe ya sha da kyar ko aka buɗe wa motarsa wuta, halahi kun shekara ba ku gan shi ba. Saboda ba sa iya jura zagi, ba sa iyawa. A zage ku ku ce kun kai ƙara, wai kuna masanta sunna. Wallahi wannan abun kunya ne wa sunna, abun kunya ne, abun kunya ne a tafiyan sunna a ce wai malaman sunna ne, wai saboda an zage su, wai wasu lauyoyi wai sun je sun shigar da ƙara. Wallahi wannan abun kunya ne. Ku kira su ku gaya musu wannan ba tafiyan sunna ba ne, su sake shi. Ku janye ƙaran da kuka yi akan na Masussuka, ku bar mu ga mu gashi. Na Masussuka bai fi ƙarfin mu ba. Na Masussuka ba hero ba ne, ba hero ba ne, makaryaci ne, macijin roba ne. Yawa, ga tsoro gaban tsoro shine macijin roba ne. Me kuke tsoro a kansa? Me kuke tsoro a kan shi? Mun gayyace shi muƙabala, yaki. Yawa, Sheikh Baffa Hoto da ya ce masa zo mu yi muƙabala, yaki. Matsoraci ne. Kai, ni fa na taba kiransa a waya tunda muka yi magana so ɗaya, yace za mu yi magana. Daga bayan nazo ina kiransa, wallahi baya ɗauka. Har yau, har yau baya ɗauka. Ha, to mutum irin wannan bai iya kare aƙidan da yake kai, bai yadda ka tsaya kai akan titi fa. Yaro ne matashi akan titi ya tsare shi, yake masa wasu tambayoyi, malam, sai kwane kwane yake yi. Fa ma baluka ya kake jin ya haɗu da malami a lokacin da ba cika baki zai yi ba, ya haɗu da malami, ya kake ji? Yaki.
Malam Sheikh Lawan Triumph ya neme shi yaƙi. Malamai da yawa a ƙasar nan, a Katsina, malamai, matasan malamai sun neme shi, ya gudu, yaƙi a zauna da shi. Amnesty ta shiga masa cikin faɗa. Shikenan, ku ƙyale shi. Iya abin da za mu iya masa shine ya zo mu yi muƙabala, ba mu yi ƙaransa ba. In mun ce zo mu yi muƙabala yaƙi, sai mu tura wa sarki akan kira shi ya zo mu yi muƙabala da shi, sai ce shi ba zai yi ba. An tura wa gwamnati ta haɗa muƙabala da shi don a kawo maslaha, yaƙi. Amnesty ta shiga akan cewa ana so a masa sharri ne. Shikenan, sai ku rabu da shi, ya je ya karantar, mu karantar. Yana zagin Bukhari ne, mu kuma za mu sa Bukhari mu karanta. Yana zagin Sahih Muslim ne, mu da mu sa Sahih Muslim mu karanta. Shikenan, me abin ƙara a ciki? Cewa an zagi malam, an zagi Sheikh Abdulrazak Haifan. Dama Sheikh Abdulrazak Haifan ya fito karantarwa ya ce maka shi ba za a zage shi ba, haka ya gaya maka. To shi har rayuwarsa an nema a ina? A Haifan din, a garin su a Bukur. Rayuwarsa ma an nema, an masa asara, an kashe iyayensa, an kona ina, an kona library sa, an kona gidansa. To me kuma dan an zage shi? Me adan an zage shi? Ai ya zage su Sheikh Jafar, ai ya zagi kaza. To sai me? Dama kai kana tsammanin na masu suka yi bi Sheikh Jafar ne? In kai ba mahaukaci ba ne. Me ne dan an zagi Albani? Albani rukunin addini ne? Me ne dan an zagi Dr. Idris? Dr. Idris rukunin addini ne? Yana cikin arkanul iman? Me ne dan an zagi malamanku? Me ne? Malamanku rukunin addini ne? A'a, dole ne fa wallahi ku gane sunna ta gaskiya yadda take. Dole ku gane ta. Dole ku gane sunna ta gaskiya yadda take. Yawa. Saboda haka ya ƴan uwa, wallahi mafi girman kuskure na ɓacin rai wanda zai kawo na kasuwa tafiyar sunna a Najeriya shine ƙaran ƴan bid'a a lokacin da suka zo wai suke zagin malaman sunna. Wannan ba ƙaramin sharri ba ne. Ba ƙaramin sharri ba ne wannan. Yawa, ba ƙaramin sharri ba ne. Yawa. Saboda haka ba wani malamin da zagin sa zai zama matsala wa addinin musulunci. An zagi Ibn Taymiyyah, to sai mene? Sai me? Akwai sunan Ibn Taymiyyah alqur'ani ne? Sai me dan an zage shi? Dama dole a zage shi. An zagi Ahmad bin Hanbal, sai me? An zagi Imam Malik, sai me? Duka an zage, sai me ne? Musulunci ma an zage shi, to sai kuma yaya? Allah ma an zage shi. Ha? Babu masu zagin Allah ne? Ba Qur'ani cewa wala tasubbu alladhina yad'una min dunillahi fa yasubbu Allah adwan bighairi ilmi? Wani gwada suna zagin Allah. Haba, haba ya jama'a. Da Allah 'yan ƙungiya ku dawo hayyacinku. Lauyoyin ƙungiya, ku je ku janye karan da kuka yi akan wannan bawan Allah. Kar ku haifar da damuwa wa tafiyar sunna. A tafiyar sunna ba a karan wani jigo na bid'a idan ya bayyana. Ku ɗauki samfuli daga wajen Sheikh Sama'ila Idris. Sheikh Sama'ila Idris yana karantar da sunna ƙarƙashin ƙungiyar Izala da ya kafa ta. Har ya rasu, tsoho da ya mutu na garin nan yana ce masa Sama'ila Iblis. Bai taɓa ƙaran tsoho ba. Ya taɓa ƙaran shi ba. Ya masa sharri, ya masa ƙage, ya ce ba a san ubansa ba. Ga Dr. Idris, ba irin sharrin da tsoho bai masa ba, ya ce ba a san ubansa ba ma a garin nan. Kuma shi ya san iyayensa fa. Tsakanin gidansa da gidan iyayen da gidan ƴan uwan Dr. Idris ɗin ba nisa. Ya sani, amma ya masa sharri. Amma dakta har ya mutu bai yi karansa ba. Yawa. Karantarwa kawai ake yi. Yawa. Karantarwa kawai ake yi. Wani irin kage ne da sharri ba a yi wa Sheikh Jafar a Maiduguri ba? Baƙo ne, ba ɗan kowa ba ne, ba wane ne ba. Amma ko kwala su bai taɓa yi ba. Kawai karantarwa ake yi. Wani irin sharri ne Sheikh Sharif Saleh bai masa ba? Ya masa da baki, ya masa da mene a rubuce. To sai yaya? Ka taɓa jin Sheikh Jafar ya fito ya ce zai karansa ne, wane ne, wane ne? Da Allah, wannan ba tafiyan sunna ba ne, shirme ne wannan. Shirme ne. Wallahi tallahi shirme ne. Yawa. In za ku tsaya ku yi aiki wa sunna, ku tsaya ku yi aiki wa sunna. In za ku yi aiki wa kanku da falalanku kuma, ku je ku yi aiki da kanku wa falalanku. Amma bayan da za ka yi kana malamin sunna ka ce wai ba za a zage ka ba, wai ba za a ci mutuncinka ba, wallahi ƙarya kake yi. Sunnan ƙarya kake yi to, wallahi ba sunnan gaskiya ba ne. Saboda haka ni dai abin da na faɗa na suke sake faɗa shine wajibi ne ƴan ƙungiya ku dawo cikin hayyacinku, lauyoyin ƙungiya ku janye ƙaran da kuka yi akan na masussuka, ku janye ƙara a kansa, ku bar mu da shi. Duk wanda ya iya Allah, me yasa kuka damu akan na masussuka? Na masussuka shi kadai yake zagin hadisan annabi. Ga dan gidan, ga Ahmad Gumi, Sheikh Ahmad Gumi gashi nan, hadisan annabi na ce musu hadisan bola.
Waye karansa? Waye karansa? Waye karansa? Iyaka a karantar ne. Ba hanyar sunna ba ne. Yawa. Wannan shine liyahlika man halaka an bayyana wa Yahya man hayya an bayyinatin. Wato mutane suna da kisarun nazar mala, suna da ƙarancin tunani. Ka san wannan karan fitinar da za ta haifar? Ka san fitinar da za ta haifar? Wallahi wannan karan sai ta sa mutanen da suke kauye wannan mutumin yake jan su, sai su fahimci yana kan wata gaskiya ne wanda an rasa yadda da'i da shi. To amma ƴan ƙungiya, gabcin kungiyanci ya sa ba sa iya ganewa. Malam, ba sa iya ganewa. Ba sa iya ganewa. Allah ya sawaki. Saboda haka ƴan ƙungiya su suka yi ƙaran na masussuka, mu na hannu bari'una ala zalik, mun yi hannun riga akan wannan. Ba mu yadda a yi ƙaran wani ɗan bid'a ba saboda bid'ancinsa ba, ba mu yadda ba. A bar mu da shi, iyakar mu mu yi muƙabala da shi. Iyakar mu mu yi muƙabala da shi. In aka yi muƙabala da shi ya tabbata yana kan ƙarya, ya tabbata yana haddasa fitina, sai gwamnati ta ce za ta ɓoye shi. Wannan gari ta. An gane wannan? Amma ba mu ne za mu je mu sa a kama ka wai a ɓoye ka ba. Wallahi wannan ba tafiyar sunna ba ne. Wannan ba karantarwar sunna ba ne, kuma wannan ba tafiyar magabatan mu ba ne. Wannan tafiyan ƙungiya ne. Tafiyan ƙungiya ne, ba tafiyan sunna ba ne, ba tafiyan musulunci ba ne. Annabi bai karan kowa ba. Yawa. An masa walakanci a Ta'if, an faffasa masa kai, jina-jina aka yi wa annabi a Ta'if. Jini hatta kalminsa. Wajen wa ya kai kara? Yawa. Iyaka addu'a ya Allah ya shirye su kawai ya tafi. Saboda haka ba na masussuka ba, duk wani wanda zai fito da wata aƙida, dan na masussuka yanzu ko ka gani akwai aƙidu suna nan za kuma su zo a nan gaba. Duk wanda kuka kasa da shi ya kuje ku yi ƙararsa? Dan gadaran kuna tare da gwamna ko kuna tare da shugaban ƙasa? A'a, ko da wasa. Yawa. Saboda haka mun yi hannun riga da wannan fahimtar. Ba fahimtar sunna ba ne, ba fahimtar magabatan mu ba ne, fahimtar ƙungiya ne. Ko ba tafi shekara 50 ba dama. Yawa. Ba tafi shekara 50 ba. Su ma sun sauka akan fahimtar Ismail Idris, dan ba aka ya ce ayi a kungiyan ba. An ce wai duk shine bata musu rai. Saboda haka su yanzu lauyoyinsu sun kai ƙara. Tir! Wallahi. Allah ya sawake. Yawa. Saboda haka a dawo kan tafiyan sunna kawai. A dawo kan tafiyan sunna. Ga wutan kan tafiyan sunna. Ahli sunna ba sa karan wani. Ku ƙyale na masussuka ya sha iska, ku rabu da shi. Ga mu gashi. Bakinsa ke magana, baki ke magana. Allah ya ba mu duk wani nau'i da yake nema. In ya zo da zafin kai, akwai 'yan zafin kai irinsa. In ya zo da ilimi, akwai wanda suka fi shi ilimi a cikinmu. In ya zo da karatu, akwai in gangaren yake gadara, akwai gangaren a cikinmu, har masu ribas akwai. Akwai wanda Allah ya ba su Qur'ani, ya ba su hadisi, ya ba su boko, ya ba komai Allah ya ba su. Yawa. In gadara yake da sanin tarihi, akwai waɗanda sun shanye tarihin aka duka, har wanda bai sani ba. Komi Allah ya mana ni'ima akai mu Ahlus sunna. Yawa. In ya kai yanzu in ya ce zalla da Qur'ani yake so a zauna, akwai cikin ɗaliban ilimi ba malamai wanda za a tura shi kawai ya je shi. Shi kaɗai ya ishe shi riga da wando. Ha? Mu da Allah ya mana ni'ima, komi muna da shi. Allah ya mana ni'ima, mun sha boko, mun sha addini, mun sha hadisi, mun sha fikihu, mun sha haba mala, mun sha aqida, mun komi mun karanta. Komi an karantar da mu. Ko ma zo muna karanka? Wala tala baka kai bai karanka ba. Yawa, in ka isa ne kawai ka fito fagen fama mu mene, inda ba kasa nan ake mene, nake gadamar kukuwa. Amma muka yi karanka ai ba za mu iya ba kenan. Ko ba gaskiya ba malam? Kamar yadda 'yan ɗariƙa suna kai ƙara ne wajen 'yan sanda a yau da suke musu tsubbu, su suke tsoron su, sun gansu da mene, da sarbin aduwa, su suna tsoron su. Mu kuma ba tsoron su muke ji ba. Sai su kai ƙara akan a kama ka, saboda ba za su iya ba, musu aikin da ba za su iya ba. So saboda haka 'yan ƙungiya ku ji tsoron Allah, ku sake wa masussuka mara, ku bashi yayi da awarsa. Fatan da muke shine Allah ya shirye shi. Amma iya abin da muke so kuma da shi ne a lallabe shi a yi muƙabala, a lallabe shi a zauna da shi. Yawa, ba wai a lallabe shi a kama shi ba, a lallabe shi ku bar shi.
An yi mabarnatan da sun fi shi barna wallahi a baya. Yawa. Shine shi da har yanzu ma bai fara, bai fito da tsafin sa fili ba. Kakansa Madumarwa Arni, yaya aka yi fama da shi a Kano? Mutum nawa aka kashe? To kuma kakansa ne, aqidar su ɗaya, mazaunan su ɗaya. Kawai yana gudu ne, yana cire kansa a jikin Madumarwa Arne ne, bai tatsi ne. Saboda me? Saboda gudun Najeriya tana da mummunan signing akan Madumarwa Arne. Shine mutum na farko da ya fara haddasa fitina da yaƙi na addini a Najeriya. To shi yasa sai suke zara kansu a jikinsu, kar a ce su ma irin 'yan Boko Haram ne. Shine fa kawai. Amma aqidan na Masussuka irin na Madumarwa Arne ne. Aqidan ɗan Gungu na Madumarwa Arne ne. Aqidan Sheikh Sama'ila Kashina na Madumarwa Arne ne. Kai, Sheikh Sama'ila Kashina ma ya faɗa a fili, yace abinda aka yi ma kakansu, babansu, malaminsu Madumarwa Arne, yace zalunci ne. Me ta tsine? Yace zalunci ne, gwamnatin Najeriya ta zalunce shi. Sai da ya gama karatu aka ce masa, kai, ka san abin da ka bantaro kuwa? Gwamnatin Najeriya tana da mummunan signing akan wa? Akan Mai Tatsi ne. Sai ya fahimci ya jefa kansa cikin rijiyar da fita a cikin ta bala'i ne. Lauyoyi suka tsaya masa, suka yi backing ɗinsa. Iya mafitan kaɗai ne janye wannan magana. In ba haka ba DSS za su yi invite ɗinka da aka kama ka. Saboda ya tabbata kai ɗan ta'adda ne. Ta'addanci na farko a Najeriya kan addini. Ka ce wannan mutumin malamin ka ne a yadda ƙasan take. Kun fahimci magana? To take shine Sheikh Ismail Kashi na ɗan Katsina shine ya fito ya zo ya janye maganar da ya faɗa, ya ce akan maganar da ya faɗa yayi kuskure ne, shi bayi da alaka da Madumarwa. Amma asali aqidarsa ce. Ai maganar da ya faɗa na farko shine asali, yanzu na biyu fa tsoro ya ji. Haba malam, warai warai muke kallon ka. Bari ka ji. Yanzu asalin aqidarsa ita ce wata ya faɗa cewa suna tare da Madumarwa annan, shi ne mai gidansu, kuma an zalunce shi, kuma in suka samu dama irin abin da yayi da su yi. To sai ya fahimci hatsari, wannan magana tana da hatsari. Hukuma suna kallon sa. Yawa. Saboda haka lauyoyi suka bashi deal na lawyers, sai ya fito, sai ya janye maganan, amma asalin abin da ke kai menene? Wallahi aqidar Madumarwa Arne ne. Ita ce aqidar na Masussuka, ita ce na ɗan Gungu, ita ce ta Sama'ila Kashina. Saboda haka ya ƴan uwa, mu ahlus sunna ba ma karan wani. Yawa. Saboda haka wanda ya iya Allah sai ya wanke kawai. A janye karan da aka yi akan mene? Akan na Masussuka. Wannan shine shawari na ne. A janye karan da aka yi akan sa. Shine kawai. Allah ya sa mu gane. Malai ce asharhu fa usatul muslimina, wanda suke masu sabo a cikin musulmai, idza matu, in suka mutu, salli alaihim, za mu musu sallah. Al usatu hatta law kana mubtadi'an, hatta in dan bid'a ne yana yawon maulidi sai ya mutu, ko da kana ahlus sunna kana iya masa sallah. An gane? Tajuzu salatu alaihim, ya halatta ka masa sallah. Lakin lil imami an yusalli ala hadha al asi, sai dai shi lakin lil imami Allah yusalli ala hadha al asi, sai dai limamin angonku ahlus sunna shi bai kamata yayi sallah ma wannan mai barnan ba. Kun ji magana da nan ida zuko? Barawo aka kawo shi ko dan bid'a ne, shi yake hada gangan maulidi a tafi, sai aka zo ya mutu, to limamin angonku kar ya masa sallah ahlus sunna, sai ya turo wani ya masa. An ji wannan? Eh, wannan kenan. Kama annar rasul sallallahu alaihi wasallam taraka salata alal gal, kamar yadda manzo Allah ya bar yin sallah ga wanda yayi gululi, ya ɗauki kayan ganima ba a gama rabawa ba. Rajulun gallafa mata, wani mutumi ne ya saci kayan ganima sai ya mutu. Walam yusalli alaihi, annabi masa sallah ba, sai ya sa mutane su masa. Wa qala, yace sallu ala sahibikum, ku je ku yi sallah wa abokinku. Ka gani? To idan aka samu mutumin banza ya mutu, sai ku je ka ce ku je ku yi sallah wa dan uwanku. Eh dai idan kaninka ne ka tausaya masa, kana iya yi masa, tunda akwai yanzu mene yan wantaka na jini tsakaninku. An ji wannan? Kamar yadda idan mahaifinka mutum ne arne ya mutu a anguwa, baya halatta ka je ka ina coci, bai halatta ka je. Amma sai ya kasance rashin sa aka yi, babansa ne arne sai ya mutu, za a bisa shi bisa lalura, ya halatta ka je. Ya halatta ka je. Su malamai suka ce a sai idan babu wanda za su bisa shi. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam umarni wa Aliyu, yana musulmi, da babbansa ya mutu, baban Aliyu kenan, ya ce masa ka je ka bisa shi, amma annabi bai je ba. Kun gane? To ne gwada idan baban mutum ba musulmi bane aka zo za a bisa shi a ina, a makabatan arna, ya halatta ka je a bisa shi gabar wajen. Yana da haƙƙi na ubuwa na baba. An gane wannan?
Wannan kenan. Kamar yadda Ali bin Abi Talib ya je bisna wani babansa, da ya dawo Annabi ya ce masa to je kai wanka. Shikenan. Ba a masa sallah ba dan ya mutu kafiri ne. Da haka kai ma babanka ba za ka ce ka zo ka masa addu'a ba, kuma ba a masa addu'a. Yawa. An ji wannan? Wannan kenan. Malam ya ce haka ma fi rajulin mata wa alaihi dainun, mutumin da ya rasu akan sa akwai bashi, fa kala sai ce sallu ala sahibikum, ku yi sallah wa wani wato ainihin dan uwanku. Fa qala Abu Qatada, Abu Qatada ya ce ana atahammal dainahu, ya ce ni zan ɗauki nauyin biyan bashin sa. Wa salla alaihi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya masa sallah. Da manzo Allah farkon musulunci haka ka mutun da bashi akan sa baya masa sallah. To yanzu kuwa ka gan aka ce haka za a yi, iya bashi mai provision din anguwanku. Kaga akwai damuwa. Allah ya samu dace. Malai ce waduhina anis salati alal kuffar, an hana mu mu yi sallah wa kafirai idan sun mutu. Fala yusalla alal kafiri, ba sallah wa kafiri, wala alal munafiki wa munafiki. Wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan wala taqum ala qabri. Duk wanda ya tabbata kafiri ne, munafiki ne, musulmi yana ɗaukan maganganun musulmai yana kaiwa yan kan dan su samu dama su yaki musulmai a wani waje, ko kuma yana hada fitina tsakanin musulman Najeriya da Kristoci. Shi munafiki ne musulmi, ya ɗauko maganar musulmi ya kai wa kristoci, kristoci ya ɗauko nasu ya kawo musulmi, yaki ya tashi a wani gari. An gane? To idan ya mutu ba za ku masa sallah ba, ya zamo bakin jan munafiki, sai ku tura masa aniyarsa. An gane? Yawa. Wala asi, mai sabon Allah, mazinaci, irin wanda ya mutu a hijabi na bazaura, to aka samu irin wannan shi ma ba za a mene ba, mutanen keke ba za su masa sallah ba. Al-mubtadi, dan bid'a, mai yawon maulidi, dan bid'a, mai ce in yasi baba uban Allah in yasi, dan bid'a ne, dan bid'a, dan faida, dan shi'a. Ma dama fi da'iyatul Islami, inda yana cewa shi musulmi ne, walam najid fiha mukaffiran, ba mu samu abin da ya kafirta shi ba, qamat alaihi bil hujja, za mu fara tsayar masa da hujja ne. Fa innana nusalli alaihi, za mu masa sallah, lakin lil imami walil alimi alla yusalli alaihi. Malami da limami bai kamata su masa sallah ba, sai a nemi gama garin mutane sai su bi shi. Alaihi uqubatan lahu, dan haka ya zama uquba gare shi. Wal yartadi annas an ma'asiyati, kuma domin mutane su girgiza akan sabansa sai su dawo da baya. In kana asiyan, in ya kasance na cikin masu laifi, wa an bid'atin in kana mubtadi'an, sannan mutane su nisanci bid'an sai dan bid'an ne. Lakin la namna annas an yusallu alaihi, ba mu hana mutane su masa sallah ba, bal naqulu lahum, za mu ce musu sallu alaihi, ku je ku yi masa sallah, amma mu ba za mu yi ba. An ji wannan? To ya kamata mutane su kiyaye wannan, limaman anguwa su ji tsoron Allah. An kawo dan sara su kakar ku masa sallah, ku bar yan iska yan uwansa su masa. In an kawo dan faucen waya ya mutu an buge shi, barawon mashin ya mutu an buge shi, to kada ku masa sallah, ku ƙyale ƴan uwansa ƴan iska su je su masa. Allah ya samu dace. Wannan shine ƙarshen wannan babi. Malin ya ce al-khatima, ƙarshen littafin. Laifin daɗi karewa. Al-khatima, mun zo ƙarshen wannan littafi, littafin Ahmad bin Hanbal, Allah ya masa rahama. A Shakrabi ya ce intahaina walhamdulillahi rabbil alamin. Yace wannan, ya ce da irin wannan bayani da muka yi da sauri, narju an nakuna qad istafadna wa usi nafsi wa iyyakum bi taqwallahi wal ikhlas lahu. Yace ina fatan Allah ya sa mun fa'idantu, wallahi mun fa'idantu. Kuma sannan ya ce ina ba da wasiya wa ni kaina da ku mu ji tsoron Allah, mu kare ikhlasi, wal jiddu, mu kare ƙoƙari fi tahsilil ilmi, wajen neman ilimi, wa tamassuki bi kitabillah, mu yi riko da littafin Allah, wa sunnati rasulillah, da sunnan manzon Allah, wa manhaji salafi salih, da manhajin magabatan mu na ƙwarai. Ba wannan maganar Shakarabi ne. Shakarabi yana cikin malaman da nake darajanta su sosai, duk da akwai sabanin fahimta dan kaɗan tsakanina da shi. Malamin sunna ne, malami daga cikin malaman Saudiya, ya karantar da wasu malaman mu a Najeriya anan. Ko su Dr. Idris ya karantar da su, da su Sheikh Jafar haka ya karantar da su. To amma yana da wata fahimta, shine fahimtar da yake da ita shine bai yadda da inkari wa shugabanni akan mene ba, akan minbari ba. Ita ce kadai bambancin da take tsakaninmu da shi. Sai kuma tajrihul ulama alal kathratil kafira, suna yawan sukan malamai waɗanda ba su da fahimta irin tasu. Malami ne mai ƙoƙari wajen karantar da sunna da gyara wa Ahlus sunna a ƙasar Hausa, alhamdulillah. Amma inda muke da ɗan bambancin fahimta da su kenan kawai, wa illa manhajin mu ɗaya ne.
Matafiyar mu ɗaya ne. Kuma wannan bai zama dole ko dole sai mun fahimci komai daidai tare da kai ba. Na ce masa, a Sheikh Rabi dan bid'a ne? Sai ya ce a. Na ce to me ne dan na karanta littafin Sheikh Rabi? Sosai. Sheikh Rabi ahlus sunna ne, malamin sunna ne sosai. Amma inda muke da bambancin fahimta da su kenan akan wa'annan nuqatin. Mu muna ga za a iya inkari wa malami dan bid'a wa shugaba akan abin nan akan minbari, su suna ga ba za a yi ba. Yawa. Sannan tajrihul ulama suna yi da yawa, har malaman sunna masu ƙoƙari. Mu kuma muna ganin malamin sunna bai kamata a jarraha shi ba sai idan yayi wata barna. Sai idan yayi wata barna, ba wai a gwada bai da falala ba. Yawa. Kamar malaman ƙungiya da kake jin muna magana akan su, sai sun yi barna ne muke yin magana akan su. Yawa, yanzu kamar malamin da na yi magana akan sa satin da ya gabata, ya fito yayi rubutu wai babu gwamnatin da ya cancanta ta ci gaba da mulkan mutane a Najeriya irin wannan gwamnatin. A yanzu ko ba ni ba, kai ba za ka yi masa raddi ba malam? Eh baba Alhaji, yanzu kai ba za ka yi masa raddi ba? Kai ka san wannan maganar da ya faɗa, shi da kansa da ya rubuta magana ya san alƙalamin sa ƙarya yake yi. Yawa. Yawa. Kai ka ce wannan gwamnati ne ya kamata ta shiga da mulkan mu. A saboda ka daina mana hankali, saboda mu babu da EFCC a hannunmu, saboda mu ba za mu iya kai ka prison ba, kai kuma kana tsoron prison. Su ba tun da suka ga an kama gwamnan Kaduna nan, hankalinsu a tashe yake. Bai fito ba. Shikenan. To duk malaman nan cikin su ya tsura ruwa, kowa na gudun a kama shi, in kai wani magana akan wannan gwamnatin ta nade ka, to wa zai fito da kai? Su ba su yarda da Allah ba. To ka dogara ga Allah, Allah shi zai fito da kai. To a'a, su ai ba aikin Allah suke yi ba. Inda suna aikin Allah ne sa je su dinga karan mutum saboda yana zagin su kawai, alhalin ana zagin Allah. Allah ana ce masa Allah, Allah fa ana ce masa shi uku ne, kuma ya ba mutane ci da sha, suna ci suna sha suna komi. Kai kuma ka ce ba za a zage ka ba, kaga ba aikin Allah suke ba kenan, aikin su suke da nuna falalan su. Allah ya sawake. To wannan kenan. Saboda haka Sheikh Rabi yana cikin malamai da muke kimanta su, muke darajanta su, kuma wannan littafin sa ne, yana cikin wanda suka yi sharhi ma wannan littafi. Muna fatan ya rasu. Ina ga mun saka littafin sa mun fara karatu bai fi na wata guda ba Allah ya masa rasuwa. Bai jima da rasuwa ba. A cikin wannan shekara na 2025 ya rasu. So muna addu'a Allah ya masa rahama, kurakuransa Allah ya yafe masa. Wannan littafi Allah ya sa mata albarka. Wannan kenan. Sai ce wa ana ansahukum bi hifzi hadha alkitab, ya ce ina muku nasiha da ku haddace wannan littafin, ji Sheikh Rabi. Yace ku haddace wannan littafin na sharhu ita wato ainihin usulis sunna na Ahmad bin Hanbal. As-sagir al-hajab, ƙarami ne, al-kabir al-qadar, amma kuma babba ne wajen bayanai. Wa usikum bi hifzihi wa tafahumihi, ku kiyaye shi ku fahimce shi. Wa minhu tantaliquna ila ma huwa ausa minhu min kutub al-aqaid allati dawwanaha aslafuna. Yace da wannan ne za ku samu tausi'i, da ku samu faɗaɗan ilimi cikin abubuwan da magabatan mu suka rubuta. Rahimahumullahu tabaraka wa ta'ala, la musu rahama. La'allahum bi makanati al-aqida, li'ilmihim bi makanati al-aqida, saboda matsayin da suke da shi akan ilimi akan aqida, wa makanati hazihi al-usul al-azima, da kuma matsayin da suke da shi akan wannan asali mai girma. Wa qad taqaddama an Ahmad bin Hanbal, ya gabata daga Ahmad bin Hanbal, Allah min man akhalla bi asli min hadhihi al-usul, duk wanda ya samu baraka daga cikin tushe na Ahlus sunna, to fa huwa laysa min ahli sunna, to ba shi ba Ahlus sunna ba ne. Fa yumkin an taj'alu misla hadhihi al-usul miqyasan, wannan usul din yana da kyau ku sanya su a matsayin abun qiyasi lil fariqi bayna sunni as-sahih, da zai rabe tsakanin Ahlus sunna na gaskiya, wa bainal mubtadi, da kuma dan bid'a. Walau hasaba nafsahu wa adkhala nafsahu fi ahli sunna, ko da mutun ya sa kansa cikin Ahlus sunna, in bai kiyaye aqidan su ba, to shi ba Ahlus sunna ba ne. Fa inna bi hadhihi al-usul yugarbalu wa yufarraqu bayna ahli sunnati wal jamaa, wa ta'rifuna anna min usulihim, wa ta'rifun anna min usulihim. Yace da wannan ka'idodi ne da ku tantance ku tankade waye wanda yake Ahlus sunna da wanda ba su ba. Daga ciki alwala wal bara, ka nuna soyayya wa Ahlus sunna, ka nuna barrantanka da dan bid'a. Alwala wal bara min usulihim, yana cikin asalin mu. Bugudi ahlil bid'i, kyaman dan bid'a minhum, sun rawaito sun hakaito wannan abu mai girma na ilimi kuma sun tabbatar da shi. Fa nasallallahu an yusabbitana wa iyyakum. Wala ce muna roƙon Allah ya tabbatar da mu da ku ala dini, akan dinin sa, wa hadi da shiryarsa, wa ala sunnati nabi, da kuma sunnan annabinsa.
Wa alal iltizami bi hazihi al-usul, kuma mu zauna akan wannan usul na Ahlus sunna allati awrada hadha al-ilm, wanda wannan ilimi ya tanadar fi hazihi risala, cikin wannan ɗan littafi a sagira karama ce ta wajen girma, al-kabiratul qadr, amma kuma babba ne wajen tarin ilimi. Yace waffaqana Allah wa iyyakum, Allah ya datar da mu da ku lima yuhibbu wa yarda, cikin abin da Allah yake so ya da shi. Wa thabbitna ala sunnati wal huda, Allah ya tabbatar da mu akan sunna da shari'a. Inna rabbana lasami'ud du'a, lalle Ubangiji ya kasance mai jin addu'a ne. Wa nastaudi'u Allah dinakum wa amanatikum, ya ce muna wato ainihin ba ku wasiyan ku riƙe addinin ku, ku tsaya akan imanin ku, ku yi kuma addu'a Allah madaukakin sarki ya tsare ku gaba ɗaya. Wannan shine ƙarshen wannan littafi, Sharhu Usuli As-Sunna na Imami Ahli Sunnati wal Jama'a Ahmad bin Hanbal. Insha Allah ta'ala mun gama da wannan littafi. Kuma kaga ina jin wannan shine littafi na nawa kenan muka sauke a masallacin nan? Malam, a bai fi uku ba, ya fi uku. Mun yi fatawa muhimma ta ta'allaku bis salat ko ina ga ana mi'ataini su'alin wa jawabin fil aqidatil islamiyya, sai me khuz aqidata ko sai khuz aqidaka, sai sharhu lum'atil i'tiqad. Wannan na biyar fa kenan insha Allah ta'ala. Kaga mun sauke littattafai biyar kenan. To muna fata Allah madaukakin sarki ya sa mana a cikin mizani, Allah ya sa mu idan Allah ba tsayawa. Dan kun sa abin da dai raba mu da karantarwa shine mutuwa. Littafin da za mu karanta yanzu shine al-musannaf. Wannan littafin duk da cewa babban littafi ne, al-musannaf na Ibn Abi Shayba. Akwai bugu irin wannan kamar yadda kaga wannan littafin yake haka, akwai guda 12. Kuma mun sa za mu karanta in Allah ya da za mu karanta ɗaya bayan ɗaya sai mun karanta shi. Idan Allah ya sa ban ƙarasa karantawa ba, Allah ya karɓi rayuwana, Allah ya kawo wani ya zo ya ɗora muku. Al-musannaf littafi ne da yake ɗauke da fiqihu da wani nau'i na sira da sauransu. Saboda haka insha Allah ta'ala littafi ne wanda malamai a ƙasan nan suka ajiye shi kusan suka daina karantar da shi. So ni kuma abin da na duba nake faɗa ko da yaushe, zahiran da malamai suka mayar a ƙasan nan ajiye wasu littattafai a da ɗaliban ahalus sunna da malamai da mutanen gari su fahimci ba iya Bulugul Marami ake ɗaukan addini a cikinsa ba. Duk masallacin da ka je ka samu ana karanta Bulugul Maram, ana karanta Riyadus Salihina, alhalin akwai wasu littattafai na malaman sunna wanda suke nan wanda kusan an mantar da su gaba ɗaya. Duk wani ɗalibin ilimi iya taso kawai Bulugul Maram, Riyadus Salihina, Umdatul Ahkam. To sai na ga meye fa'idan kowa ya karanta wannan. Sheikh Jafar ya karantar, Albani ya karantar, Sheikh Ahmad Bamba ya karantar, Sheikh Daurawa ya karantar, Dr. Idris ya karanta da wannan littafin, kuma ni ma in sake ɗaukowa in zo in sake karantarwa ya zama maimai. A garin nan zaka tafi ka je ka samu ana karantar da Bulugul Marami a masallatayya sama da 50. A garin nan zaka samu ana karantar da Riyadus Salihina, musamman Riyadus Salihina, ba littafin da ake karanta shi da Riyadus Salihina, sai ka samu masallatayya sama da 100 ana karantar da Riyadus Salihina. Amma to ko ina Riyadus Salihina a Kano, Riyadus Salihina a Gombe, Riyadus Salihina a Kaduna, Riyadus Salihina a Katsina, Riyadus Salihina a Sokoto. To ina al-musannaf na Ibn Abi Shayba? Ina al-musannaf na Abdurrazzaq wato ainihin As-San'ani? Ina wato ainihin littafin Nailul Awtar na Imam Shaukani? Me yasa malamai ba sa sa wasu karanta? Ina Sunan Ibn Majah? Ina Tirmizi? Ina Nasa'i? Ina Darimi? Ni dai a cikin garin nan ban ce akwai wata majalisin da ake karantar da Sunan Darimi ba. Allahumma in banda a Jahu akwai malamin mu Sheikh Aliyu Abdul Hamid yana karantar da Tirmidhi, yana karantar da Ibn Majah. So wa'annan littattafan an ajiye su, suna neman su zamo ado akan kanta wa mutane. Kai ya ana neman ɗaliban ilimi ma a mantar da su littafin gaba ɗaya kamar babu shi. To wannan dalilin ne ya saka insha Allahu ta'ala wayannan littattafan za mu dawo da su, dan yana cikin manufa na da'awana.
Shine abubuwan da aka watsar da su, aka mai da su ba za su karantu ba, za mu dawo da su mu karanta. Dan malaman ba sun rubuta dan ayi ado da shi ba ne. Ka san yanzu malamai sun mai da wayannan littafin mujalladi 12, sai mutum ya siyo, sai ya jera a bayan san ya tashi zai yi, za a ɗauke shi, sai ya ce ku zo wajen littattafan nan nan nan, background ne mai kyau. Sai a ga littattafan a jere, ya ce kai yana da ilimi fa. Tun daga sama har ƙasa littafi ne, ado kawai ake da su, amma baya karantawa. Yawa, sai ɗaiɗai a cikinsu. Saboda haka sai irin su Sheikh Alkasim Hotoro, Allah madaukakin sarki ya saka musu da alkhairi. Akwai littafin wato ainihin Alhujja fi Bayanil Mahajja, shi ma ya ɗauko littafin yana karanta. Kusan malamai a kasan nan kusan sun aje ma littafin. Da shi da Sheikh Abdulrazak Haifan sun karanta da littafin. Sheikh Abdulrazak Haifan ya karanta Sahihu Targhib, mukhallas na Sahihu Targhib wa Tarhib. Kaga duk irin wayannan littafan an ajiye su. Ya zamo kaman gasawa ne, ya karanta Riyadu Salihina ma sai na karanta, wani ya karanta Bulugul Marami sai ya karanta, ni ma sai na karanta. To mu koma mu dawo da mutane, mu dawo da kwakwalan ɗalibai kan wa'annan littattafai. Saboda haka Al-Musannaf na Ibnu Abi Shayba, mujalladi 12, shi ya zauna da alƙalaminsa ya rubuta, da alƙalaminsa a zaune fa, sai da ya yi irin waɗannan littattafan guda 12. Mu kuma sai mu ji kiwon karantawa. Saboda haka za mu karanta wannan littafin insha Allahu, in Allah ya yarda. Ina roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya ranta min ran da za mu karanta wannan mujalladai 12 gaba ɗaya daga farko har ƙarshe insha Allahu. Saboda haka sati na gaba karatu a cikin littafin Al-Musannaf za mu yi. Wanda yake neman littafin sai ka tanadi kuɗinka, dan ya kai 250,000. Sai ka tanadi kuɗinka. Kar ka ce kai ai muna sayan mashina da miliyan 1 malam. Nawa muka sayi mashin? Nawa ake sayar da mashin yanzu? 1,500,600 aka ake sayan mashina. Yawa, kwatanan mashin. To haka shi ma nan in kana neman kwatanansa, kwatanan wannan littafin musta'amal, da aka same shi a 150,000, 160,000. Yawa. To saboda haka a nemi kuɗi a sayi littafi. Yawa, kar ka jance 200,000 ka ce kai. A'a, hadisan annabi ba su kai mu ware musu miliyan 5 mu saya ba. A to yawa, za ka sayi mashin, kuma ka sayi mashin ka zo kana taka ta, kuma kullum sai ka sa mata mai, kullum sai ka sa mai. Wannan kuwan ka saya shikenan, karatu ne kawai za ka yi ta yi. Ƴaƴanka ma za su gada, za su babanmu ya rasu mun samu littafin Al-Musannaf a mene a cikin kayansa. Yawa, saboda haka akwai Al-Musannaf na Ibn Abi Shayba, akwai Al-Musannaf nawa ne na Abdurrazzaq. Dukkaninsu littattafai ne masu kyau. Da ku ji ilimin da yake ciki, za ku fahimci wallahi malamanmu kusan sun cutar da mu, wasu wanda ba su karanta da irin wannan littattafan ba. Ilimin da ke cikin wannan littafin, na rantse da Allah ba ƙaramin ilimi ba ne. Ba da mu karanta na ku ji. Akwai abubuwan da in ka karance su a cikin nan ba sai ka je wani waje ba, shikenan. Sadaka malaman zaure a kada littafi, a kaɗe, a kaɗa wa'annan littattafai, a dawo da su fagen fama. Yawa, in muka samu dama, in Allah ya ranta mun rai, za mu sa Siru a Alabin Nubalama mujalladi kusan 40 ko 20, irin wannan yaka samu irin wannan guda 40, sai mun samu karanta duka. Shi malamin bai ji kiuya ya rubuta ba da tawadansa ba, yakan zauna ne da tawada fa, da tawada da alƙalami, sai da ya rubuta guda 40. Kowane littafi ɗaya ya kai feji 500 ko 400, guda 40. Kai ka ji kiuyan karantawa? Eh? Yawa. So irin wayannan littafan kansu za mu koma, don mun fahimci akwai damuwa. Ana neman a batar da mutane asalin addininsu. Ana neman mutane a batar da su asalin addininsu. To amma in Allah ya taimake mu, ya zama muka koma kan littattafan malaman farko, to za mu gane asalin addinin yadda yake. Ƙungiya ba za ta zo ta mayar mana da addini irin na ƙungiya ba. Ɗariƙa ba za ta zo ta mayar mana da addini irin na ɗariƙar Tijjaniya ba. Yawa. Allah Maɗaukakin sarki ya samu dace, Allah ya datar da mu. Saboda haka mai ragaba, ka tafi kasuwa ka je ka nemi wannan littafi Al-Musannaf A duk ranar Laraba bayan sallan asubahi, insha Allahu ta'ala, a wannan masallaci, in Allah ya yarda, za mu dinga karanta wannan littafi na Al-Musannaf na Ibn Abi Shayba. Saboda haka sati mai zuwa za mu yi tarihin malamin ne, kuma menene ma'anan Al-Musannaf din. In aka ce Al-Musannaf, wani irin littafi ne? Saboda akwai Al-Musannaf, akwai Al-Jami, akwai Al-Jami, akwai Al-Awsat da sauransu. Za mu zo akwai As-Sunan. Duk waɗannan da mu yi bayani akan su. In an ce Al-Musannaf, me ake nufi, me ya kunsa? In an ce As-Sunan, me ya kunsa? In an ce Al-Jami, me ya kunsa? Yana fata an gane. In an ce Musnad, me ya kunsa? Akwai Musnad Ibn Firdaus, akwai Musnad Imam Ahmad da sauransu. Wannan insha Allah ta'ala karatu da za mu yi kenan da tarjaman malamin, gwagwarmayarsa. Malami ne ba ƙaramin malami ba. Ya rayu shekara ta 159 bayan hijira. Yau yana da shekara 1300 da wani abu da rasuwa. Ina fata an gane. Yawa, ya riga Ahmad bin Hanbal bayyana, ya yi zamanin su Imamu Abu Hanifa ne. To don me yasa za a je littafin su a daina karantawa? Eh? Saboda haka ɗaliban ilimi mu dawo hayyacin mu, malamai a kaɗa wa'annan littattafai a karantar da al'umma su. Kar a ce a'a, mujalladin yayi yawa. A'a, bai yi yawa ba. Mu bai mana yawa ba. Ni dai bai mun yawa ba. Yawa, bai mana yawa ba. Mukan zauna mu karanta shi tsaf. Yawa, malaman mu sun gwada mana duk abin da muka saya mu zauna mu karanta shi tsaf. Yawa, shine. Akwai wani malamin mu, Allah madaukakin sarki ya ƙara masa lafiya, asali dan ƙasar Mali ne, sunansa Sheikh Ibrahim Buhaiti. Yana ba mu malami ne mu ne, ya koyar da mu a jami'a. Dr. Ibrahim Buhaiti, asalinsa ɗan ƙasar Mali ne. Yana ce mana, ya ce ku sabar wa kanku duk littafin da kuka saya ku zauna ku karanta shi, ko kuma littafin da malami ya karantar da kai, to ka koyi hanyar, ka yi ƙoƙari ka karantar da shi. Saboda haka wayannan littattafai za mu karanta su tsaf in Allah ya yarda. Muna fatan Ubangiji Allah madaukakin sarki ya ba mu dama. Al-Musannaf na Ibn Abi Shayba, da ka tafi kasuwa ka nemi littafin ka insha Allah ta'ala, maimakon kuɗin mashin ka sayi littafi don neman ilimi. An gane? Allah ya datar da mu, Allah madaukakin sarki ya sa mu dace insha Allah ta'ala. Allah kai mu sati na gaba. Akwai tambaya ne malam? Babu? Malam Usman. Eh, wannan littafin zai fara tun daga tsarki, tun daga tsarki zai fara har ya zo ya ta faɗaɗa, ya ta buɗawa, ya ta buɗawa, za ka ji abubuwa. Shine tun daga tsarki da sallah da matsalolin sallah da wane ne duka kasunan. Yawa, ba abin da kusan bai tattaro ba. Yawa, amin amin. Allah maɗaukakin sarki ya samu dace, Allah ya ba ku ikon saya. Eh, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma inna nas'aluka 'ishatan haniyya wa mitatan sawiyya wa maraddan ghayra makhzin wala fadih. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Allahumma a'izna bi izzati al-islam wa akrimna bi karamati al-islam. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa amalan mutaqabbala. Fa subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sai wani sati idan Allah ya kai mu da rai da lafiya.